Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Let's talk about namijin goro for a little time. Namijin goro. Maza da ba su da ƙarfi lokacin jima'i, ko kuma daga minti 1, minti 2 za ka kana jima'i ka riga ka kawo, za ka iya amfani da namijin goro. You look for namijin goro, bitter kola, za ka yi amfani da shi. Ka nemi garin shi wanda ya riga ya bushe an niƙa. Idan har baka samu a kasuwa ba, za ka iya sayan namijin goro, sai ka ɓare bayan shi, sai ka shanya shi. Za ka yanka shi ƙanana don ya bushe da wuri. Sai ka yanka shi ƙanana, ka shanya shi ya bushe, ya bushe sosai. Idan ya bushe, za ka nemi pure honey, pure zuma, ba wanda aka mishi mix ba. Sai ka sa a roba, sai ka haɗa shi da ƙaurin shi. Ka dinga shan shi safe cokali 2, tablespoon, ba teaspoon ba, tablespoon wanda ake cin shinkafa da shi. Za ka iya ka sha biyu da safe, biyu da yamma, biyu da safe, biyu da yamma. Saboda wasu na cewa ba sa son su sayi magani saboda akwai masu haɗa magani suna sa bature a ciki. Kuma quite alright, da gaske ne akwai masu yin haka. Za ka ga an sayar maka magani ka sha sai ka ji ciwo. To yawanci suna haɗawa ne sai ka ga bature. To idan ba ku son saya ko kuma kuna jin tsoro, kun saba siya amma ba kwa samun abin da kuke so, kuna so ku gwada haɗa naku a gida, za ku iya amfani da shi. Namijin goro da zuma. Za ku daka namijin goro ba ɗanye ba, busasshe, ya yi laushi, ka zuba shi a roba mai murfi, ka sa zuma, make sure that ka kaɗa shi yana da kar ya yi ruwa sosai. Za ka gan shi kamar magani. Za ka sha cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma. In Allah ya yarda za a dace. Sai mata masu magana akan maganin sanyi, infection. Za ku yi amfani da bagaruwa. Bagaruwa, I don't know the English name. Za ku yi amfani da bagaruwa. In kuka samu, just samu bagaruwa ɗin shi kaɗai, ki wanke shi da kyau. Idan kika wanke, ki saka shi a tukunya, ki sa ruwa sosai, ki ɗaura shi a wuta, ya yi ta tafasa, ya tafasa sosai, sai ki ɗebi kaɗan a gora, sai ki aje, ki dinga shan shi kaɗan kaɗan za ki dinga sha. Wannan saura da ya rage sai ki dinga tsarki da shi. Idan kika yi fitsari za ki yi tsarki da shi, bayan kin yi wanka sai ki yi tsarki da shi. Yana matse mace kuma yana curing infection. Sai ku nemi miski. Ana samun miski yawanci a irin Islamic chemist ɗin nan, za ku samu miski. Sai ku nemi miski ɗin bayan kin wanke gabanki da shi. Ba a son mace daga ta yi wanka ba ta goge jikinta ba ki dinga sa pant. Kafin ki juya, ba ruwan jikinki ba ne ya jiƙa pant ɗin, ruwan wankanki ne ya jiƙa pant ɗin. Shi yasa ake son mace idan ta yi wanka ta goge jikinta da kyau. Bayan kin yi tsarki ɗin, za ki yi amfani da miski. Sai ki shafa miski a kan pants ɗinki. Daidai inda yake tsayawa a gabanki. Za ki zuba, za ki sa miskin kaɗan, sai ki goga. Miski yana da bala'in ƙanshi. Ina magana farin miski, ba jan miski ba, farin miski. Sai ki sa shi a gaban pants ɗinki. Then you can wear the pants. Duk inda kika shiga kika sunkuya kika yi fitsari, idan kika tashi wani ya zo ya sunkuya a wurin, dole sai ya ji ƙanshi idan har kin samu miski ɗin mai kyau. Muna da shi na siyarwa mai kyau, amma za ku iya samun shi a Islamic chemist. Za ku same shi suna saidawa. Sai masu cewa suna son natural magani da za su sha, natural abu da za su sha wanda zai boosting musu, zai enhance musu wannan na sex. Mata, maza, mace za ta iya siyan kankana ta zuba madara enough milk a ciki ta sha. Madara ta sha. Namiji zai iya yanka ayaba, ya slicing ayaba. Idan ya slicing ayaban nan, ya zuba gyaɗa, ina irin amarun gyaɗan nan, ya zuba a kai. Ya nemo enough madara shi ma ya zuba a kai sosai, madaran ya fita. Ayaba, madara da gyaɗa ka sa ka sha. Zai sa ka daɗe lokacin jima'i kuma za ka ji daɗin jima'inka. Sannan Zai ƙara maka ruwan, me ake kira, ruwan maniyyi sosai sosai zai ƙara maka. Sannan mata, ku daina tsarki da ruwan sanyi, yana kawo infection. Na gaji da magana a kai. Mata, ku daina tsarki da ruwan sanyi don Allah, yana buɗe mace sosai, yana buɗe mace, sannan yana kawo infection. In za ba a ce ruwan zafi ba, ruwan ɗumi, bai da sanyi bai da zafi, irin shi za ku dinga using kuna tsarki da shi. Sannan a dinga shan enough water, especially mace. Ki kin tashi da safe ki sha ruwa sosai, though it's good for the both parties. Amma za ka ga wasu matan, duk da mazan ma, daga ka je ka yi fitsari sai ka ga fitsarinka yana wari. Enough ruwa, a dinga shan enough ruwa. Sannan infection ma yana kawo haka. Sannan kar ku manta muna da magunguna, akwai na maza na ƙara girman gaba, akwai na sa daɗewa lokacin jima'i, akwai na infection, akwai na ƙara ruwan sperm. Sannan muna da lubricant. Idan ta saba complain cewa zafi yana zafi lokacin jima'i, za ka iya siyan lubricant ɗin sai ka shafa mata lokacin da za ku yi. Mata mutanenmu, don Allah a dinga kulawa da jiki. Miskina is very important, especially in kin gama period. Ki using cotton wool, auduga, ki goge gabanki da kyau da shi. Yana da kyau sosai. Mu huta lafiya.